Cewa ma ya hazuru bi dalili man'ud darari, akwai abubuwan da shari'a ta hana mu ci. Dalili kuma da shari'a ta hana mu ci shine saboda kada su cutar da mu a jikinmu. Akwai abin da idan ka ci zai cutar da kai, zai maka illa, zai sanya maka cuta, zai maka barna a jikinka, shari'a sai ta hana ka ci. A nan ba na farko ma ya ce al-asmum, dukkan guba, duk wani abu da ka san guba ne, in dai ka sha shi zai balla ma hanji, zai tsinka ma hanji, ya lalata ma kayan ciki, to shari'a ta haramta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya sha guba ya mutu, fasammu fi yadihi, horansa ran tashin kiyama za a bashi wannan gubar ya riƙe ta a hannunsa a cikin wutar jahannama. Manzala ce zai dinga shanta khalidan mukhalladan, har abada shine horansa, saboda ya sha guba dan ya kashe kansa. Haka manzala ya ce man taradda min jabalin, haka wanda ya hau kan kololuwan dutse ya faɗo ya rikito dan ya mutu, ko ya hau kan mas, ko ya hau kan antena, ko ya hau kan kona mai tsawo ya faɗo ya mutu, manzala ya ce haka za a sa shi a cikin wuta akan wani dogon dutse, yana faɗowa ana maida shi na faɗowa. Annabi ce haka azabar sa khalidan mukhalladan har abada. Manzala ya ce man wanda ɗauki hadid, ƙarfe, ya caka a cikin sa wuƙa ko takwabi ko barandami ko ƙaho, ya farka cikin sa ya mutu, annabi ya ce shi ma hakan na azabar sa za a ba shi wannan ƙarfen nashi ya dinga cakawa cikin sa, wannan shine azabar sa cikin wuta har abada. Wannan yasa ga malai ya ce as-sumum, yasa ya ce guba haramun ne mutum ya shata saboda za ta yi masa illa. Duk poison haramun ne. Ammatin, dukkan wani poison, li thubuti darariha fil ajsam, saboda tabbatuwar illarta a jikin ɗan adam. Yanzu kaga wannan